To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma jarumi Adam A. Zango tare da amaryarsa Maimuna. Idan ba ku manta ba, ranar Lahadin nan da ta gabata aka wayi gari kwatsam jarumi Adam A. Zango ya yi aure tare da shi da shahararren jaruma a masana'antar Kannywood wadda ake kira da Maimuna, wanda wannan aure ya kasance aure na sirri ne wanda ba kowa ne ya sani ba, hatta 'yan uwan Zango lallai sai waɗanda suke kusa da shi su ne kawai suka san da wannan maganar aure. Saboda ko da wani lokaci za a ga jaruman fim irin wannan jaruman masana'antar idan suka fito suka bayyana cewar za su yi aure, za ka ga kafafen sada zumunta sun ɗauka, inda za ka ga masu faɗan alheri a kansu suna faɗa, masu faɗan sharri a kansu suna faɗa, musamman ma mata 'yan Kano, wanda lokaci sai ka ji an ce cewar lalle ko da sun yi aure ba su zama, wanda kuma kowa ya san cewar da aure da mutuwa lokaci ne, idan yayi babu wanda ya isa ya hana shi mutuwa. Musamman 'yan matan Kano sai ka ga suna yin aure, wata za ta shekara 20 a gidan mijinta, wata shekaru 30, amma kuma duk da aka ce mijin ya gaji da zama da ita ya sake ta, sai kuma ka ga mutane sun zo sun dira kanta dan me yasa za ta kashe aurenta ta fito. Alhalin wa'inda ba 'yan fim ba, kullum a ƙasar nan tamu Najeriya za ka samu aure sama da 1000 ya mutu, inda wani mutuwan auren ma yakan bar baya da ƙura, tunda za ka iya samu ita matan ne za ta iya kama mijinta ta kashe wani lokaci, daga baya kuma asirin ta ya tono, wanda kowa ya sha ganin irin abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta, inda aka samu wata fitaccen jaruma wadda ake kira da Maryam Chuchu, wanda ana tunanin a wannan lokaci ita ba ma fa kishiya ne za a yi mata ba, a'a, ana tunanin wani abokin kasuwancinta ne, kuma sannan abokin mijinta ne, ana tunanin zai ƙara aure, zai yi aure a wannan lokaci, amma saboda tsabar kishi nasa na mata ta ɗauki wuƙa ta buga ma wannan bawan Allah ta kashe shi, ganin cewar lalle iyayensa ba suna nan kusa ba ne ba, tunda su suna a jihar Kano ne, shi kuma iyayensa suna jihar Bauchi. A wannan lokaci baccin ta kashe shi cikin dare, inda suka yi maza suka nemo wani bawan Allah ya zo ya yi mushi wanka, wanda a wannan lokaci suka sa mishi likafani aka yi komai, wanda ana tunanin lalle kafin gari ya waye iyayen wannan yaro su zai an riga an kashe makabarta an binne shi. To amma kuma da ke Allah ya sa uban yaron tun da ya ji wannan mutuwa bai da ba, duk da dai ya san dama ɗan ɗan shi yana da wani ciwo wanda yake taso mai lokaci lokaci, amma sai suka amfani da dama suka ce lalle wannan ciwo ne ta san mai har ya kashe shi. To amma uban lalle jikin shi bai bashi ba, inda a cikin wannan dare ana sanar masa wajen kimanin ƙarfe 12 dare, inda bai tsaya ba ya hau mota ranga-ranga ya taho garin Kano. Lalle kafin garin Allah ya waye sai gashi wannan mutum ya karaso. To baccin ya karaso, abin da yake dargi dama na tunanin cewa an kashe mai ɗan ɗansa ne, to yana zuwa fa sai ya tabbatar da eh lalle hakan ne ya faru, inda yana zuwa ya duba wannan gawa ya ga lalle jini ne jikinta face-face, gashi shi kuma an ce lalle ba hadarin mota aka ce ba, an ce lalle ciwon sa ne ta san maza ya kashe shi. To tun daga wannan lokaci da ya ga bai da ba, inda ya maza ya nemo 'yan sanda, inda aka cafke Maryam Chuchu da mijinta, inda aka fara gudanar da bincike, sai aka gane cewa lalle wannan bawan Allah wuƙa ce aka yi amfani da shi aka kashe shi, bacin kuma an kashe shi da wuƙa, sannan kuma asusun su na banki an transfer kuɗin ciki saboda tsabar son zuciya. To lalle tunda suka ga haka, to daga nan Maryam Chuchu aka riƙe ta, inda aka ci gaba da gudanar da bincike, wanda a yanzu haka kun ga tana hannun 'yan sanda, wanda kuma har yanzu ba a sake ta ba, kuma sannan ba kawo wannan ƙarshen shari'a ba. To da dama irin wa'innan abubuwan suna faruwa, lalle idan mace ta ji an ce namiji zai ƙara aure, sai ta shiga ta fita daga ta kashe shi, inda kuma wani lokaci za ga su kansu mazan ne ake samun matsala da su, kamar yadda wani ɗan China ya baro ƙasarsu tun daga China ya zo nan Najeriya ya zauna, inda ake komai da shi harka ta arziki. To amma kuma a ƙarshe sai sa harkar tsiya a ciki, inda yana da wata budurwa ita ma wadda ake kira Ummita, kuma shi ma wannan abu kuna gani ya faru a jihar Kano ne a wannan lokaci shi ma, inda yake santa, daga baya kuma sai ya fahimci cewa lalle wannan Ummita ba ta son sa, shi kuma ya ga cewa lalle da ya bari wani aure ta wanda ya kashe ta, duk abin da zai faru ya faru, tunda yana hangen cewa shi mai kuɗi ne, kuma ya san yadda ƙasar nan tamu Najeriya kenan, da gangan za ka yi ɓanna saboda ƙarfin dukiya sai a ƙyale ka. To ganin haka shi ma ya je ɗauko wuƙa, inda ya hauro katanga ya zo gidansu Ummita, ya same ta ya buga mata wannan wuƙa ya kashe ta. To amma ikon Allah mahaifiyarta lalle tana cikin gidan inda ta ihu ta ce lalle jama'a su kawo musu agaji, ga wani ɗan Da ya shigo gidan nan, inda aka ihu Allah ya ba da sa'a, mutanen gari suka kama shi. A wannan lokaci aka fara lallasa shi, aka miƙa wa 'yan sanda shi domin su je su gaba da gudanar da bincike. Aka je aka bincike, aka tabbatar lalle shi ne ya kashe wannan baiwan Allah, wa inda yake lalle ta ci kuɗin shi miliyoyi, sannan kuma daga baya tana son ta juya mashi baya ta je ta auro ni shi. Kuma inda ya nuna cewa lalle shi ba a cin kuɗin sa lalle a ci a banza. Idan har mace ta riga ta ci kuɗin sa, ko dai ta aure shi ko kuma ta dawo da wannan kuɗi. In ba haka ba, shi kuma zai ɗauki mummunan mataki a kansa. To daga ƙarshe kuma sai ya ɗauki wannan mummunan mataki. Yanzu kaga ya zo da ya san cewa bai ɗauki wannan mataki ba, domin duk kuɗin da ya ɗauka ya ba wannan yarinyar Umita, ko da sun kai miliyan 1000, idan da a ce ya zauna lafiya, to zai iya samun sama da miliyan 1000 a rayuwarsa. Tunda yanzu kaga ya kashe ta, ya rasa ta rasa rayuwarsa, ta ya kashe ta, ita ta rasa rayuwarsa, shi ma ya rasa nasa. Kaga an yi biyu biyu kenan. Amma yau da ya haƙuri, kamar yadda malaman addini suka ce, duk wani wanda ya cuce ka, to lalle Allah bai barin haƙƙin wani akan wani. Ko da a nan duniya bai kai ta kotu ba, ka kaddara an je an bi mishi haƙƙinsa, to lalle fa idan an mutu an je gaban Allah, dole duk abin da ya san yana bin wannan yarinyar, dole fa sai ta biya. Tunda shi dama ba ya bata dan Allah ba ne, a'a, ya bata ne dama dan ta aure shi, kuma bata aure shi ba. Kuma kai tun a nan duniya ma idan da ya je ya kai ta ƙara, lalle mahukunta ba su ƙyalta ba, domin za a ɗauki mataki. Domin kowa dai ya san da dama ana samun saurayi ya maka budurwa ko ta a nan ƙasar tamu Najeriya, idan ta ci kuɗin shi kuma daga baya bata aure shi ba, a ƙarshe kuma dole alƙali yana tirsasa a dawo mushi da wannan kuɗin da aka karɓa hannunsa. To amma kuma shi wannan ɗan China sai ya gaban kansa, wanda ake ganin shi ba ma ɗan ƙasar nan ne ba, bai kamata a ce haka ba. Dama ɗan Najeriya shi aka saba da irin wannan aika-aika irin wannan. To amma kuma shi a matsayin shi na bako wanda ya zo ɗan ƙasa, kaga bai ma gama sanin menene halayen ƙasa ba. To amma kuma sai ya zo ya kanshi wannan aika-aika, wanda yanzu kaga ta ja mashi da na sani, domin sanadiyar haka yanzu kaga yana gidan yari, kuma an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kaga kuma babban matsala shine ja kansa, domin ko da wani lokaci su mahukunta sukan duba laifin da ya fi girma ne, ba wai wanda ya fara aikata laifi ake duba ba. Domin za ga yanzu a ƙasar nan da dama ɓarawo zai shigo gidanka ya sata, idan ka kama shi ka kashe shi, to su 'yan sanda idan sun zo babu ruwansu da cewar a'a ya zo sata ne, za su duba shin meye dalilin da yasa kawai ka kashe shi, shine wannan shi za su duba. Haka za a kama kana ji kana gani a ji a ɗare ka. Amma da ya shigo gidanka Allah ya baka sa'a ka kama shi ka kashe gurin 'yan sanda, to kaga za su ɗauki matakin da ya dace a kan shi. Idan kuma ya kashe ka kai, to ya kashe banza, domin ba san ko ne ba, babu wani mataki za a ɗauka. Amma kai in ka kashe shi ba kashe banza ba, dole 'yan sanda sai sun kama ka su ce lalle za a je a bincike akan ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
To ni dai na daɗe ina alaƙa da waɗanda Allah ya ba shaharar ɗaukaka. Wallahi har ga zuciyata ban taɓa ganin jarumi kamar Adam A. Zango ba. Wani yaro ne ya taso mai suna Jamilu Adamu tun daga Gwaranyan jihar Sokoto, ya kwashi sati kusan 14 yana zaune a Kaduna, dalilin ya zo ganin Adamu saboda ya yi hatsari. Da aka yi magana da Adam Zango ya ce a kawo shi. Abin da zai fi burge ku shi wato Jamilu ɗin yana yankan ƙumba, da aka kai shi gurin Adam A. Zango ɗin, Adam A. Zango ya ce an ce kana sana'ar yankan ƙumba. Bai ga ƙyamar shi ba, bai ga komai ba, ya saka shi ya ciro kayan aikin nan kamar bidiyon da kuke gani ina nuna muku, ya yanke mishi ƙumba, ya mishi komai, aka yi abin arziki, ya ɗauko abin arziki kuma ya bashi. Ai duk wannan abin abin ayaba ne. To shi ma wanda ya zo ganin Adam A. Zango ɗin tun daga Gwaranyan jihar Sokoto, shi Malam Jamilu, za ku ji yadda ya ji daɗi. To ka samu ganin Adam A. Zango ɗin?
Eh, Allah ya haɗa ni da shi.
To yaya ya kasance lokacin da ka ga Adam A. Zango?
Ai lokacin da na haɗu da mai gida, daɗin da na ji a raina haka na ji a rayuwata ni kamar ma kai. Kawai daɗin da na ji ya ma wuce misali.
To da kuka shiga ya kuka yi da shi?
Ya muka yi da shi, ai ni abin da ma na fi jin daɗi a cikin abin nan ɗin mai gida. Ai abin nan ɗin sana'a na yankan ƙumba da nake yi. Sai mai gida ya ce yanzu da na zo da kayan aiki na, nace mai eh, tare da su nake. Ya ce to in gyara mashi abin nan ɗin shi. Ni gyara ma mai gida ƙumbar shi gaba ɗaya. Sai na abin nan.
To ya ya tarbe ka kuma da me da me ya ce maka?
Ya bayani dai dangance ga abin nan ya tambaye ni na cewa an ce ina yin rawa, nake mai to da mai gida muna dai ɗan taɓawa.
To amma da ka je gidan me ya fi burge ka, me ka gani ya fi burge ka?
Ni ya fi burge ni mai gida, abin da ya fi burge ni, abin da na gani na jama'ar da na ga duk sun abin nan na zuwa ganin mai gida kawai da sun ka zo.
Jama'a sun haɗu sun taru gaba ɗaya don ganin mai gida suka zo.
To abin da nake so, da ka gama mashi yankan ƙumba.
Eh.
Kyauta ka mashi yankan ƙumba?
A to ni kyauta na mishi, amma kuma ya yi min alherin da ba zan taɓa mantawa ba ko yaushe a rayuwata.
Da ya gama yankan ƙumba sai ya ce a kawo account, ya tura maka abu mai ƙarfi kenan.
Ya ce a kawo akawun, aka ba da akawun, ya abin nan ya tura min.
Ya kaji kuma da ya maka wannan abin?
Da wannan kuma na ji daɗi sosai a raina kuma.
To yau za ka iya bacci?
Ni kana ko hitowa ta da cikin gidan nan wanda mun ka je tare da shi da yana in taso mu je, in taso mu je, wallahi tasowa ta na lura da ƙyar na taso da gidan nan. Ga ina duba mai gida ya taɓa ni haka ya ce in tahe in je kawai.
Ya kaji da ya taɓa ka?
Sai ka bari kawai.
To yanzu wace godiya ka za ka miƙa zuwa daga waɗanda suka kai ka gurin shi da kuma shi yadda ya tarbe ka?
Waɗanda suka abin nan ɗin sanadiyar kai ni gurin shi na in haɗu da shi, ina musu godiya sosai. Na gode ƙwarai da gaskiya da sun kai min. Na gode sosai da abin nan ɗin da sun kai min suka haɗa ni da mai gida. Shi kuma mai gida shi ma ina mashi godiya kuma ina ci gaba da yi mashi addu'a ko na koma gida ne. Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya sake haɗa mu da shi.
Ka tashi mu je. Allah ya kai gida lafiya. Allah ya kai ka lafiya. To bayan kun ji zantawar mu da Jamilu, zan saka muku bidiyon yadda muka aka yi da shi Jamilu a gidan jarumi Adam A. Zango, yadda kuma al'umma suke ta zuwa suna duba shi. Muna godiya ta yadda kuke bibiya. Shigo ku wuce gashi. Wuce. Wuce. Wuce, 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 wuce. Gashi nan gaban ka ta.
Lafiya.
Alhamdulillah. Wallahi to. Ka san shi ai Allah ba ruwan shi da matsayinka. In yi ma kamun duniya to sai ka zauna dole.
Ya ƙarfin jiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Amin summa.
To, ka ɗan ba shi labarin ya ka kasance a garinku da kuma abubuwan da ya faru da kai.
Ai duk na ji.
Wai ashe da ya zo ya samu wani gida aka ce mai gidan mama ne kawai aka buɗe mai gida ya shige da ya zo Kaduna.
Ya shiga gida?
Eh, wani gida wai tausaya mai aka ce gidan mama ne.
Ya kake?
Na fara. To, muna ɗan abin nan wani lokaci. Muna ɗan taɓawa.
Shi ne ande?
Eh, shi ne wanda nake Eh.
Shi ne? Wanda yake ne Wala wacce kaza wa dai aiki ya bai wa.
Ba ka zuwa?
Shi ne. Kaya kala nawa ka siya na zuwa gurin?
Za na shiga wajen da yanzu.
To ka zo da aiki kayan aikin ka farce na da sun
A ya zo. Ga kawun kan dai.
Wannan ɗan zai je sama.
Za ka je.
To content ne ai kowa da content. Ai masu content din ne yanzu kana ganin su ka fara shi kawai. Kana gefe za ka yi ma za su ɗauko ka sai dai ka ganka kawai. A bidiyo kana kaza kai ba kuma san ka shiga content.
Amma to shi wannan kuma shi ma to za a faɗi sunan nashi ko?
Shi wannan ya gama trend, ya gama trend.
Shi ya yi trending ɗinsa.
Ya yi trending ɗinsa. Dan ni ma bidiyon na gan shi.
Ba su
Wanda Allah ya ba shi ya.